Mafi sharrin riba da musulmi suke ci a duniya a yau, musamman a Najeriya, mafi sharrin tsada da ake wa musulmi a yau ita ce tsada lokacin azumi da sallah. Wani abin mamaki, duk abin da muke amfani da shi mu musulmi a lokacin azumi bai da alaka da kafirai ko kaɗan. Siga dai Dangote ne ke yi, musulmi ne, ɗan musulmi, jikan musulmi, tattaɓa kunnen musulmi. Sai me? Gero musulmi ke nomawa tsakanin Jigawa da Kano da Potiskum da sauransu. Sai wake da ake cin kosai daga Potiskum ake kawo shi da Sokoto. Sai man gyada, mu muke matsa abin mu, gyada a Kano ake yinta da Sokoto da Katsina. Sai dabino daga Nijar ake kawo shi in yayi nisa kenan, ba haka ba daga Jigawa ko Kano ko Katsina ko Jibiya. To sai kunu shine geran. Shaddojin musulmi ne ke sai da su. Ka shiga kantin Kwari, duk inda kayan sallah suke musulmi ke siyarwa. In ga arna yana sayarwa ba irin kayan musulmi ba ne galibi. To dan girman Allah, yanzu azumin Ramadan ya zama laifi? To musulmi ku ji tsoron Allah. Na sha faɗa muku tun muna yara, gashi nan Harmony wurin sai da takalmi a nan yana kallon First Bank. A yanzu an daina sai da takalmi. Lokacin Kirsimeti za ka ga an sa Christmas bonanza. To amma alhamdulillah, wani abin sha'awa, duk ƙasashen musulunci na Larabawa lokacin Ramadan su ma haka suke Ramadan bonanza. Da haka muna roƙon manyan 'yan kasuwa irin su Shagalinku, irin su Albabello, Allah ya ƙara albarka a dukiyarsu, amma muna roƙonsu idan azumi ya zo su rinka yin bonanza ta kayan gini da kayan abinci da kayan suturu. Kuma in suka yi, kar su batta ta wuce haka, su ɗaga hannu, ya Allah, saboda albarka kyautatawa da ne wa musulmi, Allah ka ƙara riƙe min dukiyata. Wallahi za su yi mamaki. Ku je kasuwar Kurmi ku gani. In ka tafi kasuwar Kurmi, dab da shiga kasuwar Kurmi, in ka bi ta layin asibiti, bayan asibitin Murtala, dama hannun hagu akwai gidaje, za ga goro ake sayarwa. Akwai wani dattijo tun lokacin nan yana da shagon shi. In aka zo siya da kaya, sai yau nawa ake sai da kaza, sai ya rage wani abu, sai ce muna son albarkar manzon addu'ar, albarka addu'ar manzon Allah ta bi mu. Annabi ya yi addu'a, ya ce rahimallahu mra'an samhan idza ishtara samhan idza ba'a. Allah ya ji kan mutumin da yake siyowa da sauƙi ya siyar da sauƙi. Jama'ar musulmi, wallahi wanda duk ya bi addu'ar manzon Allah zai samu albarka. Kun san dattijo dan yanzu Allah ya ɗauki ran shi, ya tara dukiya mai yawa, Allah ya albarkaci 'ya'yan shi. Kun san abin da zai baka mamaki? 'Ya'yan shi da ya aura a cikin garin Kano suna gidan aure, za su zo suna sai da goro a cikin gida, amma 'ya'yan shi kaɗai ake bi har lunguna, har lungunan Kano. Wannan binciken kun san yaushe na yi shi? Makon da ya wuce da na je Kano. Kun san me ya faru? A cikin waccan laccattawa za ka ji har ina tantamar ko dattijan nan na da rai ko, sai na tafi gidan kawai, sai aka ce ai ya rasu. To na yi karatun soro a anguwar Gwangwazo kusa da nan, sai na ce ni ɗalibi, ni almajiri ne, na taɓa karatu a nan Gwangwazo, kaza kaza kaza, da ga bayanin da muka sani. Sai suka ce ai wannan albarkar yanzu duk ta bi zurriyar shi. Anguwa kaza akwai yar shi, kana zuwa da ka ce wance mai goro, a gidan miji ake kawo mata goron, a gidan miji take siyarwa, amma in ka zo da safe za ga yara sun yi layi. Da safen ka zo za ka ga a gidan shi a lokacin yana da rai da muka sani, yara sun yi layi a gaban shi, ga sauran masu goro. Amma kun san nawa yake ragewa? Wani lokacin yana rage ₦1 ne, wani lokacin sile 5. Amma bari ku ji sirrin albarkar. In ya fito sai ya addu'a, sai ya yi salati, sai ya addu'a, sai ya yi duk abin da zai yi, sai ce to yau nawa ake sai da kaza? Sai a ce kaza. Nan take sai ya rage kaza, sai ya ce addu'ar manzan Allah, Allah ya sa ta bi mu. Wato shi ya yi imani da manzan Allah ne. Na son ku gane muhimmancin kenan. Ya yi imani da manzon Allah, manzon Allah ya yi addu'a, to yana son addu'ar ta bi shi. To ba kuɗin ne albarkar ba, ina son ku gane natsuwa da kwanciyar hankali. Ya samu natsuwa, za ka zo ka same shi ya zauna, ya sa fararen kayan shi, ya fesa turare. In ya zo sai ce to salati 10 ga annabi. In aka yi salati aka tofa aka yi aka duk abin da za a aka gama.
Sai ce to yau nawa ake sai da huhu kaza? Sai a ce kaza. Sai ce to mu namu kaza za mu siyar. Allah ya sa addu'ar manzon Allah ta bi mu. Addu'ar ce yanzu ta bi zurriyar shi har gidan aure. To jama'a, ba za a san haka ba sai in an yi kasuwanci da ilimi.